Idan kana Borno, gwara ka je ka nemi hanyar da zaka taimaki kanka, domin kana jiran gwamnati su kawo ma tsaro, wallahi sai dai ka zauna wajen a kashe ka ka mutu. Babu wani gwamnatin da zai kawo ma tsaro. Su kansu ma sun kasa, sun kasa ba ma kansu tsaro. Ka zauna kana jiran su, kullum kuna ta kuka akan wai a kawo muku tsaro. Su ba ku san ko an yi alkawari da su akan da da Najeriya ba su ba, ba ku sani ba. Saboda haka
Yes, na yarda da maganan ka, brother. Yeah, because idan har ba self defense ba, shine kawai mafitan da ya rage mana ma, because ba za ka iya ka depending akan gwamnati ma akan rashin tsaron nan yanzu ba. Sai dai kuma ba za ka blaming na gwamnati ba. Dalilin da nace ba za ka blaming na gwamnati ba, because idan har jihanka, gwamnatinka yana da adalci wanda zai yi kokari ya nema muku permit wanda za ku rike machine guns, wato irin bindigogin da ake amfani da shi wanda yan ta'adda ma suna iya aiki da shi, gwamnati zai sa hannu, gwamnati zai kawo muku wannan makamai, za a yi training mutane wanda za su na defending community su. So kaga gwamnati yana ɗaya daga cikin babba ma daga cikin taimaka mana a wurin self defense ɗin, because you cannot ka ce wai za ka ɗauki irin wannan bindigan maharba da waya wannan ka defending kanka a wurin yaran nan, ba zai yi ba. Because mu a wurinmu yanzu a Borno, da an kawo mana wannan Mark 4 din nan, wannan Benelli M4 wanda mai ɗauki harsashi 10 ne ko 12 nan. So now daga wannan sai aka ga shi ma ba zai wadatar ba. To yanzu haka civilian JTFs din da vigilantes namu da sauransu, yanzu asali kusan gaba ɗayansu ma bindigogin da suke rikewa kenan AK-47, this Black Cobra da sauransu. So kaga in ba dun gwamnati ba, ba za su iya su rike wannan makamin ba. Idan ba gwamnati ya baka permit na rike wannan makamin ba, ba za ka ma iya rike wannan makamin ba, because duk mutumin da ka gan shi ba soja ba, ba wani force bane a ƙarshen gwamnati, idan ka gan shi da AK-47, to definitely dan ta'adda ne. To amma ta dalilin gwamnati shine za a baka permit ka rike wannan bindiga. Abin da yanzu nake fata ma sauran mutanen jihohi kenan, musamman irin su Katsina, Zamfara da sauransu inda akwai bandit, idan har gwamnatin su za ta iya ta taimake su, ta bi kafa ta yi magana ma gwamnatin tarayya a ba su dama su shigo da makami su yi training mutane, because yana buƙatar discipline. Civilian ka bashi AK-47 ka ce ya rike, wani zai je mai robbery da sauran abubuwa da shi. Kana buƙatar discipline. Borno su rige sun wuce wannan matakin, because a Borno yanzu ba za ka zauna a gefen da akwai insurgency a Borno yanzu baka ga civilian ya wuce da AK-47 a kirjin shi ba. To idan har ba wannan step an taking na self defense din ba, tsaro din ba zai yi ba. Ya riga ya lalace inda ya kai matakin da ko wanda shine ya kawo rashin tsaron nan, in ka ce mishi yau ya dakatar da rashin tsaro, wallahi ba zai iya ba, because abin ya riga ya bazu. Ba kamar recruitment na gwamnati ne zaka ce zaka yankar da salarin mutum idan bai show a wurin aiki ba ko kuma in bai ceasefire ba. No, wannan terrorism ne wanda ya riga ya bazu. Dan 12 years, 13, 14 years, yaran da zamu iya mahaifa ma suna rike AK-47 a jeji. So an kai wani stage da abin nan yanzu idan ba self defense ba, ba abin da ya rage. Abin nan kawai ya riga ya fi karfi har gwamnati da kantan da ake maganan wai idan rikici ya tashi ya kai 3 days a Nigeria, to da bakin gwamnati a ciki, fine. Amma duk rikicin da ya kai shekara 10 idan ba gano matsalan ba, ya riga ya fi karfin gwamnati ba, because ko gwamnatin da kanta tana so ta tsayar da shi yau, ba za ta iya ba, ba za ta iya ba. Wannan shine kawai. Idan ka ga wai gwamnati ta iya ta tsayar da rikicin ta'addancin nan wai a kankanin lokaci a yanzu haka yanda ta riga ta taɓarɓare ta baci wannan, sai dai a kashe da innocent da terrorist din, kowa da kowa, sai dai a share guri gaba daya. Dan yanzu baka san ma ina ne mutanen nan suna ɓoye ba, sun riga sun bazu kwata ina cikin mutane. Gwara Borno State ma Boko Haram ba zai shiga cikin gari inda akwai ma'aikata ya yi sayayya ba. A other state yanzu bandit za su shiga gari su yi sayayya, su kwana a cikin gari, su fita da sauransu. Me za ka iya yi ma wayannan mutanen? The only thing din kawai self defense ne. Once akwai self defense, gwamnati ta sa hannu, fine. Eh, so ba za mu iya mu blaming gwamnati akan cewa idan da hannunta a ciki ba. A babu siya musu kai za ka yi ba. Idan kana bugatan ka dan samu yanda za ka yi ka dan rike kanka, siya musu kai za ka yi, because gwamnati idan bata yadda maka ba, ko double barrel din nan baka yi saka rike ba, baka yi saka rike ba, balle kuma ka rike wani machine gun wanda za ka yi ka sashi a rapid ka yi harbi a cikin second 1, 5 zuwa 6, ba zai yiwu ba. So shine kawai self defense shine babban mataki din. Duk wani gwamnatin da yana son mutanen jihan shi, to tabbas ya nema musu wannan bindiga, because last last za a iya kai wani matakin da ma mutanen da za su yi musu voting ɗin ma ba za su samu ba, za a kashe su gaba gida.
Because abin nan ya riga ya muni fiye da yadda mutane suke tsammani.